Jafar kenan wanda ya sace 'yar yayarsa, ya gudu da ita Kano, ya kashe ta, sannan ya cire wasu sassan jikinta, sannan ya haƙa rami a cikin kicin ɗin gidansa ya kuma binne ta. Wannan labari da yana da kwatankwaci da na marigayiya Hanifa, wacce ita malamin makarantar ta ne mai suna Abdulmalik Tanko ya sace ta ya kuma buƙaci a bashi kuɗi ko ya kashe ta. Wanda bincike ya nuna ashe ma har ya kashe ta, bulayi kawai ake a kufai. Su kuma tunanin iyayen Hanifan tana raye. To irin haka ne ya sake faruwa da wata baiwar Allah mai suna Amina, wanda ita ma bata san hawa ba, bata san sauka ba, bata yi wa wani laifi ba, kuma bata yi laifin komai ba, shi Jafarin ya kashe ta. Abin da zai kuma ɗaure muku kai game da abin da ya afku shine, ita wannan yarinya Amina da aka kashe, ya take a wajensa, domin kuwa mamar ita marigayiya Amina da shi Jafar ɗin wanda ya kashe Amina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kun ga kawu yake a wajenta kenan. Abin da ya faru kamar haka, wata majiya daga ahalin Aminan wacce ta buƙaci a sa kai sunanta, ta bayyana cewa Amina dai da aka yi kisan gilla, babanta da babarta ba sa tare. Saboda haka aka ɗauki Amina aka kai ta wajen kakarta ta wajen uba domin ta zauna tun cikin azumin da ya gabata. Abinka da yaro mai son zumunci, sai Aminan ta buƙaci ta je wajen kakarta ta wajen uwa domin ta yi bikin sallah ƙarama a can. Da har kakarta ta wajen uba ta hana ta, ta ce ba za ta je ba, sai daga baya sai ta amince, ganin cewa ba a hana yaro ya kwatanta abin alkhairi, barin masa da zumunci mai girman gaske. Daga baya sai kakar ta amince ta kuma yi Allah ya kiyaye hanya. Sauka take da wuya gidan kakar mahaifiyarta ta, sai ta iske kanin mahaifiyarta ya zo daga garin Kano mai suna Jafar. Sai yake cewa idan ya tashi tafiya Kano za ta raka shi Kanan, amma kar ta gaya kowa, zai siya mata kayan sallah da kuma kayan yara. Ita ko Amina sai ta ce to Uncle Jafaru. Sai ya ce abin da yasa bana son ki faɗa wa kowa, so nake na yi wa kowa ba zaton zuwanki, sai dai kawai su ganki a can za su fi yin murna akan a ce ga kinan zuwa, kina kan hanya za ki zo. Yaro da saurin yadda sai ta ce ai Uncle Jafaru ba wanda zan faɗawa. Kwananta ɗaya a gidan sai Jafar ya shirya zai tafi. Sai ya ce ta zo ta raka shi ya hau mota akan hanya. Ya siya mata mangoro na 100, suka kama hanya suka tafi. Suna cikin tafiya sai Jafar ya haɗu da abokinsa kan bakin hanya. Suka tsaya suna gaisa, inda ita kuma ta shiga wani shago inda wani yayanta mai suna Sa'idu yake ɗinki a shagon. Sai ya ce mata ina za ta haka, sai ta ce ai tare da kawu Jafaru take. Zai tafi da ita Kano, amma ya ce kar ta gaya wa kowa. Shi ma idan ya kai ta zai zo ya ɗauke shi ya tafi da shi. Har ma ta nuna masa mangwaron da yake hannunta, ta ce shi ya siya mata. Zai sha? Ya ce a'a. Sai yayan nata ya ce maza ta raka shi, gashi can kai ya tafi. Ta tafi a guje ta bi shi, duk bai ma san ta shiga wannan shagon ba. Suna ta hira da shi abokin nasa. Suka kama kafa suka isa tasha. Sam shi yayan nata bai ma kawo tafiya zai yi da yarinyar ba. Yayi tunanin dai wayo ne na yara ya yi mata domin ta raka shi zuwa iya tashar, sai kuma ta juyo zuwa gida. Tunda ya tafi ake ta neman ta, ba a san inda ta shiga ba, ba kuma wanda ya faɗa zai tafi da ita Kano, barantana a ce shi ya tafi da ita. To ashe shi tuni ma ya kashe ta a Kanan cikin wani gidansa da ya kama haya, ya kuma binne gawarta a cikin kicin ɗinsa. Sannan ya saka siminti ya shafe cikin kicin ɗin, ya mayar da kayan jeren cikin kicin ɗin yadda suke. Ya tafi da ita 24 ga watan azumi, ya kuma kashe ta 25 ga watan, kwana ɗaya kacal da tafiyar ya aika ta lahira. To da aka je ana neman ta, sai shi wannan yayan nata da yake ɗinki a bakin hanya ya ce to ai ya ga Amina da shi Jafarin tare lokacin da zai koma Kano, kuma tun daga nan ba a kuma ganin ta ba. To bayan an nemi yarinyar sama da ƙasa ba a ganta ba, sai mahaifin yarinyar ya garzaya babban caji ofis da ke Zaria, ya sanar da su halin da ake ciki. Nan take DPO ya ba su 'yan sanda guda 4 domin su je su yi bincike. Suka kama kafa kuwa suka tafi garin Kano, sannan suka iske mahaifiyar Jafarin a gidanta. Suka sanar da ita cewa ga fa halin da ake ciki. Nan take ku ta kira Jafaru, ta ce yayi maza maza ya zo, ga zargin da ake a kansa. Abinka da 'yan uwantaka, sai mahaifin ita marigayiyar ya ce shi san ba zarginsa yake yi ba, saboda ayyayenta ya ce sanda ma suka tafi tare ai ta biyo ta wajensa ta shaida masa cewa tare da kawu Jafaru za su tafi. Saboda haka an ji an ce ya ce zai tafi da ita Kano, shi yasa suke bincike har da shi. To anan ne fa shi kuma Jafaru sai ya fara kumbure kumbure, inda har ya fusata yake cewa akan me zai dinga zargin sa akan ya ɗaukan masa ya, har yana ikirarin ya fito masa da yarsa. To shi bai ɗauki Amina ba, ta dai ɗaukan mai kaya ne ta rako shi kuyan bana, daga nan bai sake ganin ta ba, a cewar shi Jafarin. Daga ƙarshe ma sai ya ce shi yana tunanin cewa yarsa tana wajensa, ya zo yana neman ya kala masa. 'Yan sanda dai sai suka ta sakiyar Jafar zuwa caji office, wanda daga baya ne kuma sai aka ga an sako shi. To bayan an sako shi sai ya samu wani mai suna Usman akan ya yi masa aiki, ya kira iyayen yarinyar ya ce yana neman kuɗi a wajensu, ya ce masa yana buƙatar miliyan 7, daga nan sai ya sako ta idan har sun turo kuɗin.
Da fara dai Usman ɗin ya nuna ba zai ba, sai Jafarin ya yi masa barazana zai kashe masa iyaye da kuma wata ƙanwarsa guda ɗaya. Da fari ya amince har ya fara aikin kiran iyayen yarinyar akan su bada miliyan 7 sai kuma a sako ita Aminatu. To sai kuma tsoron Allah ya kama shi da kuma tsoron abin da zai je ya dawo. Nan take Usman ɗin ya sanar da iyayen yarinyar ga fa abin da yake faruwa. Jafaru ne ya sace musu yarinya kuma ga abin da ya saka shi yayi. Mahaifin yarinyar kwa daga jin haka hankalinsa ya matuƙar tashi. Sai ya garzaya wajen jami'an tsaro, suka sa Usman ya kira Jafaru, sannan ya sa wayarsa a amsa kowa. Aka kunna ɗaukar sautin muryar Jafaru da kuma abin da yake cewa a cikin wayar, wanda za mu saka muku muryar kiran wayar tasu nan ba da jimawa ba. A karo na biyun da aka kama shi Jafarin, jami'an tsaro ko ba su yi masa sassauci ba, wanda da ya juya da kansa ya amsa cewa shi ya tafi da ita Kano kuma ya kashe ta, sannan ya binne ta a cikin kicin ɗin gidansa da ya kama haya. Ba tare da bata lokaci ba kuwa aka ta sakiyarsa zuwa gidan nasa, inda aka haka cikin kicin ɗin nasa, sannan aka tono gawar marigayiya baiwar Allah Aminatu. Har ya yi sabon daɓe a cikin kicin ɗin nasa da siminti, sannan ya yi jeren kayan kicin kamar ba abin da ya faru. Aka watso duk kayayyakin cikin kicin ɗin waje, aka kuma haƙa wajen, sai ga gawar Aminatu a zo ne. Ya cire wasu sassan jikin nata, ya kwakule ido, ya yanke harshe, ya fasa kanta, ya ɗibi kwakwalwarta, kamar yadda jami'an tsaro suka shaida. An tattara ragowar sassan jikin nata, aka zuba a cikin buhu, kana aka yi mata jana'iza, aka binne ta, yayin da shi kuma yake fuskantar tuhuma. Wannan sautin ɗaukar muryar da za ku ji shine hirarsa da Usman a lokacin da 'yan sanda suke ɗaukar sautin muryar tasa. Sai ku saurara da kyau domin ku saurari abin da yake cewa.
Ka ce?
Ina so zan sai ka yi waya sau biyu da su a goben kafin in taso. Ni ma zan yi waya da waya na a gida saboda network ɗina ya harharba ya zama ya nuna sanda kai waya da su kai kana can, ni kuma sanda na waya na ga waya na na harbawa a gidana. Daga nan zan je in kai da waya.
Ok.
Mun yi magana da babanmu da mamanmu kan cewa zan sai da waya na in yi kuɗin moto in tafi Enugu. Sai mamanmu ta ce to ka bari sai gobe na sai da wayan mana tun da ba yau zan tafi ba. Tun da goben ma ko zan tafi Enugu sai da yamma. Sai na ce mata eh sai da yamma, amma tun da rana nake so in bar Kano. To ina son ya zama sai kai waya da su sau biyu kafin ni kuma in zo in same ka. Sabida hakan zai nuna ga time ɗin da kai waya da su, ni kuma a time ɗin gana a Kano. Ka fahimta, in samu hujja da shaidoji, ka gane?
Ok.
Zan ɗan jejje wajen wasu mutane na a Kano sabida ya zama shaida da hujja. Time ɗin da aka yi wayan da su zai zama ni kuma na tafi wani gun wani mutumi na. Time ɗin da za ka yi waya na biyu zai zama na ƙara ziyartar wani mutumi na. Kaga hakan zai nuna ina Kano, kuma in aka yi tracking ɗin waya na zai nuna duka gashi ni a time ɗin ina garin Kano, su kuma ana waya da su a Zaria. Kaga hakan ya fidda ni a zargi.
Haka ne.
Ka fahimta? Yanzu sai da safe ma yi magana. Yanzu na shigo gida ban ko ci abinci ba, zan ci abinci in wanka in kwanta, da safe sai mu yi waya, zan kira ka. Allah ya tashi.
Ba damuwa.
Eh, sai mu tsara maganar da za a yi musu da safe.
To ba damuwa, na gode.
Usman, ka yi addu'a sosai, kar ka kwanta ka yi ta bacci don Allah.
Babu Jafar ba.
Ina so ka yi alola, ka yi sallolin ka, san ka riga ka yi isha, ka yi nafila an jima ka yi sallah, ka ji?
To ba damuwa.
Allah ya ba mu nasara, ya rufa mana asiri, ya sa mu sauka lafiya. Dole mu dage da addu'a saboda da Allah muka dogara kuma shine kariyar mu.
Ba damuwa.
Ka ji ko? Goben Allah kan mu za mu yi waya da safe. Ka sa kati a hannun layin naka?
Wannan layin?
Eh.
Eh, na sa layi, na sa, ka san wancan kuɗin ma bai biya isa ba na wancan layin ma, sai da na siya kati can ma.
Ok.
Duka na siya katin da ya kai kusan 500.
Ok, to gobe za ka sa su su tura maka kati, ka ji?
To ba damuwa.
Da safe ka sa su tura maka kati na 5,000.
Na 5,000?
Eh.
To ba damuwa.
Ka ce kana so a sai kati yan 1,000 ɗaya a ƙaunar bolan a turo maka kafin a yi magana da kai.
Ok.
Da 5,000 da safe za mu safe dai za mu fara wayan da rani saboda dan uwansu za mu ta cin kuɗin mu ne bayan asarorin da suka samu.
To shi kenan, ba damuwa.
Yau to na gode Usman, dan Allah kai ta addu'a, ka ji? Ka riƙa yin kuma istighfari sosai. Ka riƙa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ka riƙa yin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaji?
Ba damuwa Jafar.
Zai ba da kariya.
‘Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Bayan rahoton da muka kawo muku tare da bidiyo da hoto da audio na wannan matashi mai suna Ja'far, wanda ya sace wata yarinya mai suna Amina, wacce suke mata laƙabi da Sayyida, daga gidan Malam Sani Mai Mai a birnin Zaria ya tafi da ita, wacce ya ce a wajensa, domin mun riga mun gaya muku da uwarta da shi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ya sace ta, ya zo ya gina rami a jihar Kano a wani gida da yake haya, ya binne ta a cikin kicin a zaune, bayan ya kwakwale mata ido da ya yanke mata harshe, ya cire mata kai, ko kuma kan ya fara cirewa sannan ya kwakwale ido da harshen daga bisani wani abin aka yi ga dukkan alamu kamar da muka zarga. To ya binne ta da rai. Mun kawo muku yadda aka riga aka kama shi da yadda ya amfani da wani abokinsa a matsayin wanda zai ke tambayar iyayen yarinyar kuɗin fansa. Daga bisani shi abokin ya tona asiri saboda ya karaya, kuma a nan ne aka yi wannan rekodin na waccan waya da suka yi, wacce take da ɗan tsayi, wacce muka riga muka sanya muku ita a kwanakin baya. Wannan shine mahaifin Amina, kamar da kuke gani gashi nan a cikin yanayi na damuwa da ɓacin rai, wanda ga dukkan alamu an ɗauki wannan hoto ne bayan an kashe masa ‘yarsa. Kowa riga ya haihu ya san ciwon haihuwa. Ba shakka wannan baƙin ciki ne da ba zai bar zuciya ba har abadan abada. Sai dai fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya ba su haƙuri, ya kuma ba su wacce ta fita alkhairi, ya yi musu sakayya bisa wannan zalunci da aka yi musu. Kamar yadda a wancan lokacin na ce muku akwai tuhuma mai ƙarfi game da wannan bawan Allah. Mun tuhuma, mun zargi cewa ko akwai sharrin boka a cikin abin. Malaman tsubbu a ce in kai kaza za ka samu kaza. Mun yi wannan zargin. To kuma daga bisani sai muke samun wani abu wanda zai iya ƙara ƙarfafa zargin. Wani abu ne shine kasancewar Ja'far mawaƙi ne. Kamar yadda muka ji daga majiya mai ƙarfi waɗanda wato suka kawo mana wannan labari, waɗanda makusanta ne a wajen ita yarinyar da aka kashe. Sai dai sun nemi da a ɓoye sunansu. Shi yaron mawaƙi ne, kuma ana raɗe raɗin ma wai ko ɗan fina-finan Hausa ne. To amma kuma majiyar da muka samu magana ta tabbatar mana cewa wacce magana ba haka take ba, ba ɗan fina-finan Hausa ba ne, mawaƙi ne, kuma bai irin shaharar nan a cikin wato wannan sana'a tashi ta waƙa ba.
Baiti za na fara na wake gwanin Allah ban basira gwani sarkin yarda da ni a waƙar na kai saƙon A Kogi State sai Dino shi zai share kukan.
Sai Dino, sai Dino, sai Dino. Kogi State matasa mu tashi maza mu mai son Dino Melaye, mu kai muke so ba batun canji.
To kamar da kuka saurara kuma kuka gani a cikin wannan bidiyo, wannan yaro Ja'far yana waƙa ne ga Dino Melaye, yana neman takarar jiharsa, kuma ya tattaro 'yan rawa ga sunan da makaɗa da dai dukkan rukunai na shaidanci an yi wa wannan ɗan siyasa waƙa. To wannan fa magana ta gaskiya ɗaya ne daga cikin abubuwan da za su iya sa a zargi cewa wannan mutum akwai wata manufa a cikin abin da ya aikata ta neman duniya. Saboda kowa ya riga ya san cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke son su shahara a kai shine waƙa. Don mutumin da ya bi layin waƙa to yana so a ce ya shahara, ya zama karɓaɓɓe a wajen mutane ko ina yayin sa ake. To ba mamaki a irin waɗannan bayan Allah masu neman shuhura ta wannan fuskar, ire-iren su sukan iya zuwa wajen boka su nemi boka ya wato ya ba su sa'a, ko wajen wani malamin tsubbu. To abu ne mai sauƙi a ce da shi ya aikata wannan abin. Kamar yadda idan ya kasance wasu yara sun je wajen wata tsohuwa, kamar yadda ya faru a unguwar Ɗan Tsinke, mun yi magana ma a wancan lokacin, tsohuwa ce a wato yara suka je wajenta suna neman wai za ta yi musu layin ɓata saboda lalacewa, wala Allah suna so su zama gawurtattun barayi. To ita kuma wannan tsohuwa ta ce su je su kawo mata idon mutum, ko dai dama bata iya sihirin ba, kawai ƙarya ce, sai ta yi musu irin ta manya domin a zatanta ba za su iya zuwa su nemo ba. Ta yi musu irin gatsan nan, watakila haka ne, kuma suka aikata ɗin, suka je suka kwakwalewa wani almajiri ido. Ko kuma da gaske take boka ce hatsabibiya, wanda mun riga mun gaya muku hatsarin boka, kuma muka faɗakar da hukuma da lallai ta riƙa ɗaukar mataki akan bokaye da malaman tsubbu da 'yan dabo, domin su suke umartar mutane da aikata irin waɗannan abubuwan. To kaga ta yiwu shi ma muna zargin ko haka ne.
Ko shi ma boka ne ko wani ɗan tsubu watakila ya ce muna tuhuma, ba mu dai tabbatar da cewa haka bane tunda ba a ji shi ya furta hakan ko kuma bincike ya tabbatar da hakan, amma dai tuhuma ce, zargi ne muka shigo da shi duba da yanayin yanda ya kashe yarinyar. An ce ya binne ta a zaune, an kwakwale mata ido, an yanke mata harshe, an yanke mata kai, an gina rami kuma aka yi sumunce gurin a cikin gida. Lalle kam akwai tuhuma mai ƙarfi. To kaga idan haka ɗin ne, wannan zai ƙara tabbatarwa da waɗanda suke zaton shaidanu za su ba su nasara a rayuwa su san cewa komai a hannun Allah yake. Ko da ka je ka bi boka ka ga buƙatar ka ta biya, ba bokan ne baka sa'a ba. Allah ne ya baka ba dan komai ba sai dan yana so ka cinye rabanka na lahira a duniya. Tunda ka kafirce masa, to bari ya baka. Shikenan ba kai ba rabo a lahira. Kamar da Allah ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su kansu bokayen sun san duk wanda ya je ya zaɓi bokanci, ya je karɓo bokanci ko sihiri, ba shi da wani rabo a lahira. To kaga kenan biyan buƙata gaba ɗaya tana wajen Allah. Kuma wani abu da nake faɗi a ƙarshe dai, duka masu neman duniya ɗin da dukkan wani wanda yake kangarewa Allah subhanahu wataala, daga ƙarshe za ka ga baya gama fagamniya ɗin, ya je ya gama duk wani make-make, sai kuma ya zo yana cewa bari ya koma a yi addu'a bayan ya ga cewa babu sarki sai Allah. Da yawa daga cikin su halin da suke shiga kenan. Wani ma ya samu duniyar kuma ƙarshe wata musiba ta faɗa masa, sai an je ana ta faman bin malamai ana addu'a, wani gun maka ana ta cewa a sauke Alƙur'ani dan wannan musibar ta kau. Cututtuka, abubuwa ko larura aljanu ta zo ta shafi mutum ko zuriyarsa, duk ta dalilin neman duniya da ya riƙa yi ta hanyar tsubbo. Allah Ubangiji ya kyauta. To wani abin mamaki, wannan bawan Allah Ja'far ya aika da wani sako na sauti zuwa ga iyayen wannan yarinya, mahaifiyarsa, ‘yar uwarsa, domin waɗanda ya ci amana ɗin da yawa. Na ɗaya dai ya ci amanar mahaifiyarsa domin yarinyar da ya kashe jika ta ce. Sannan ya ci amanar yayarsa domin wacce ya kashe ‘yar ta ce. Sannan ya ci amanar dukkan wani dangi da wani zumu wanda suka haɗu a wannan akan wannan yarinya. Mutumin da ya saci ‘yar gidan yayarsa, uwa ɗaya uba ɗaya kashe, babu shakka yawa dangi gaba ɗaya laifi, ba ma iya dangin uwa ba wacce yake daga ɓangaren ta, har da dangin uba, domin duk wanda ya raɓi wannan yarinyar zai ce a danginsu ne aka yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wani abu mamaki kuma sai ga wani sauti a yau mun samu na shi Ja'far ɗin, inda ya aika da sako zuwa ga iyayen wannan yarinya Amina wacce ake wa laƙabi da Sayyida, yana mai neman yafiyar dangi, ya neman yafiyar mahaifiyarta, ya nemi na dukkan dangi da yana neman yafiyar su cikin karyayyen murya.
Gafara don Allah, don Annabi, kowa ya gafarce ni, da su Yaya Sale da Baba Marshal da mamanmu Inna Barki da babanmu Sidi Gambo da su babanmu Makari da kowa da kowa da goggon yaya. Wallahi wannan ba halina bane, ba halina bane. Ban san me ke faruwa na tsinci kaina a wannan yanayin ba. Don girman manzon Allah ku yafe mun, dan darajar manzon Allah ku yi min addu'a, ku yafe mun, ku yi min gafara. Na gode.
To fa wannan shi ake kira da suna aikin da na sani, kuma wajibi ne mutum ya yawaita roƙon Allah ya kare shi daga son zuciya, domin son zuciya shine jagoran mutum zuwa ga kowane sharri. Yanzu kun ji Ja'far yana da'awar cewa shi fa ba halinsa bane, yana rantse-rantse, yana nuna cewa kamar kaddara ce ta sa haka ta same shi. To wannan kaɗan daga sharrin mutane kenan, suna aikata laifi, lokacin da suka aikata laifi sun manta da Allah, ba sa tuna shi, sai bayan an kama su lokacin kuma za su zo suna rantse-rantse, su riƙa rantsuwa da Allah, su riƙa cewa a yi musu addu'a, su riƙa istighfari, kuma su zo suna cewa wai kaddara ce, Allah ne kaddara musu haka. Wai a lokacin za su zama mutanen kirki bayan sun zo hannun mutane. Amma ayoyi da za a ja ko hadisai ko wa'azi da nasihohi akan illar wannan abin ba za su daina ba. Duk waɗannan 'yan bindiga, 'yan garkuwa da ake fama da su, ai ana wa'azi ba ba a yi ba. To amma dukkan su ba sa cewa sun koma ga Allah sai an kama su. Kaga kenan ba komawa ce ta dan Allah ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu daga sharrin zuciya. Akwai wani jawabi da Sheikh Muhammad Mustapha Albarnawi yayi game da kisan kai, irin abin da mutane suke ɗaukar wato kisa kamar wani common abu. Mutum ya kisa wai ce in ya tuba shikenan. Bari in sanya muku wannan jawabi na malam kuje yanda malam ya bada labarin wani abu da ya faru na kisan kai a ƙasar Saudiya. An yanke hukuncin kisa ga wanda ya kisa. Menene ya faru tsakanin wannan mai kisa da ƴan uwan wannan wanda aka kashe?
In ka kashe mutum ka ci astaghfirullah, eh, Allah zai iya yafe maka nashi, amma wanda ka kashe shi fa bai da haƙƙi, magadansa ba su da haƙƙi. Gwamnati ba ta yi sata yafe wa mutumin da ya kashe rai ba, a san da wannan. Balle ma abun akwai abu a ƙasa wanda zai yafe. Ka duba Saudiya mana, idan mutum ya kashe rai, idan yana da yara ƙanana ma.